Bayan daɗewa ana matsin lamba akan gwamnatin Najeriya ne ta ɗauki wannan mataki, inda ta yi tonon silili na sunayen mutanen da take zargi suna ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a ƙasar ta fannin samar da kuɗaɗen gudanarwa. Jerin sunayen mutanen da in an haɗa da waɗanda ake da su a baya sun zarta 100 da kamfanoni 12, aiki ne da aka yi bisa dokar yaƙi da ayyukan ta'addanci ta Najeriya ta halatta hakan. To sai dai babu wasu fitattun mutane a jerin sunayen in banda Malam Tukur Mamu da yake tsare kuma ya ɗaukaka ƙara, da kuma Simon Ekpa na ƙungiyar 'yan aware ta IPOB. Mafi yawan mutanen 'ya'yan ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne da ake tsare da su a cikin ƙasar. Dr. Kabir Adamu, shugaban cibiyar Beacon da ke sarrafa bayanan sirri, ya bayyana fahimtarsa.
Na farko, dukkan wani ɓangarori na gwamnati kusan wajibi ne yanzu su daina alaƙa da duk wanda sunansa ya shiga cikin wannan tsarin. In account suke da shi, a rufe account ɗin. Duk wata kadara ma da suke da shi, hukuma tana iya anshewa saboda wannan tuhumarsu da ake yi din. Binciken yana iya kaiwa ga duk wani wanda yake da alaƙa da wayannan kamfanukan, shi ma a tuhume shi da cewa yana da laifi ko na ɗaukar nauyin ta'addanci ko wani abu wanda yake da ya saba ma tare da tanadin shi wannan dokar na hana yaɗuwar ta'addanci.
Kaiwa ga bayyana sunayen mutanen muhimmin ci gaba ne da gwamnatin Najeriya ta yi a ƙoƙarinta na toshe kafar da masu ayyukan ta'addanci ke samun kuɗaɗen gudanarwa, musamman bayyana su a fili inda a yanzu jama'a suka san su. To amma wanda tasiri wannan zai yi musamman a fannin hukunta su, sanin cewa an bayyana sunayensu a yanzu? Honorable Ibrahim Bello Rigacikun tsohon alkali ne a tarayyar Najeriya.
To ba wai bayyana sunan ba ne, ai kama shi za a yi, sai a kai su gaban alkali ya mun shari'a. Duk wanda sunansa ya bayyana ko sunan kamfanin ne ya bayyana, tunda ba aljanu ba ne, to sai a kama su, a tuhume su, a kai su gaban alkali, alkali ya musu shari'a. In an samu laifi a hukunta su, shine idan zai sa wani ma ba zai yi ba. Amma duk abin da ake yi nan tsawon shekarun nan, a ce an san masu wani abu ba a bincike su ba, a bayyana su ba, to babu shakka duk abin da ake nan ba za a taɓa samun maganin wannan al'amari ba.
Sanin cewa Najeriya ta daɗe tana alkawarin bayyana sunayen waɗanda ke ɗaukan nauyin ayyukan ta'addanci domin shawo kan matsalar. Ko akwai alamun a yanzu an kama hanyar yin hakan? Domin akwai sauran hanyoyi birjik da manazarta suka bayyana cewa ana ɗaukan nauyin ayyukan ta'addanci, musamman haƙar ma'adanai da sauran hanyoyi a cikin ƙasar.
Ɗaukan nauyin ta'addanci ba wai daga kuɗaɗe ba ne irin wanda jama'a za su bayar. Akwai satan jama'a don karɓar kuɗin fansa, akwai ma'adinai, akwai haraji da suke karɓa da dai gasu nan gasu nan.
Ƙwararru na bayyana cewa daƙile hanyar samun kuɗaɗe da ake ɗaukan nauyin ayyukan ta'addanci muhimmi ne, muddin Najeriya na son shawo kan matsalar da ta zama ƙadangaren bakin tulu ga ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.